يا أبا أحمد.
كلنا أحمد.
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 يا أبا أحمد.
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Mu riƙe to, mu riƙe, mu riƙe yayi.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Don Allah ka a turo, don Allah iska wurin su, don Allah.
Insha Allah ba za ta ba.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا الزلة، هيهات من الذلة. تكبير! الله أكبر!
Wayo mai tutan nan ka tare ni.
Wannan mai tuta mai magana. Alhamdulillah yaya. Ka kalli abba. Alhamdulillah. Dan sauke ta. Eh, ƙara lafiya. Ƙara lafiya jagoran harka.
Wayo Allah.
Kun shiru da Allah.
Muhammad wa ali Muhammad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan tafiya da muke kamantawa kaɗan ne na abin da iyalan Manzon Rahama sallallahu alaihi wa sallam gamu da doguwar tafiya da aka yi da su tun daga Karbala zuwa birnin Kufa, Kufa kuma aka ɗebe su zuwa Halabi, gari da gari, aka yi shantale-tale, aka yi arewa maso yamma, sannan aka dawo gabas maso kudu. Tafiya mai zagaye, sannan aka bi ta manya-manyan birane waɗannan lokaci nuna su cewa an nasara a kansu, ya riƙa kawo kan Abi Abdullahi Hussein alaihi salam, da kawo kan iyalan gidansa da sahabbansa. Wannan tafiya mai wahalar gaske wanda sai da Allah salamullahi alaiha da Imam Zainul Abidin, wanda a lokacin ya fama da rashin lafiya suka yi, da kuma sauran waɗanda suka yi tare da su cikin mawuyacin hali, shi ne muke kamantawa. Ba za mu taɓa shan wahala irin wanda suka sha ba, amma muna kamantawa ne. Takowa daga Najaf zuwa Karbala ƙaramin alhaki ne a kwatanta ainihin takawa daga ainihin Karbala zuwa Kufa na wancan lokaci, sannan kuma a kama hanya a zagaye a dawo Dimashq. Tafiyan kwanaki. Wannan kamar yadda muka ce, ya nuna mana cewa su waɗanda suka yi wannan aiki sun ɗauka sun yi gagarumar nasara ne na kawar da wannan iyalan gida da wannan addini ilal abad. Amma mafarkinsu ya zama ƙarya. Saboda mene? Wannan kiran da Imam Hussein alaihi salam ya yi a falalan daji, yayin da ba kowa mataimaki, an kashe duk iyalan gida da dukkan sahabbai, ya ce: "Hal min nasirin yansuruna."
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا الزكزاكي، هيهات منا الذلة.
Wannan Faɗa kuramen kunnuwa ba.
Kwarai kuwa.
Ya faɗa kunnuwan aƙilai tun tsawon zamani. Shi ne ainihin ya kai karɓar wannan abin da muke gani a yau. Na miliyoyin al'umma suna haɗaɗa zuwa Karbala don nuna tarbiyya ga Imam Ali sakamakon wannan kira da ya yi. Wannan kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam aka umarce shi da ya wazanan haji. Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi kira ga hajji, sai ana ta ce masa labbaika labbaika har ya zuwa yau. To yau gashi kiran da Imam Hussein ya yi na hannun Nasiru Yusuf na gashi yau ana muku labbaika labbaika daga kowane nahiya na duniya. Har ya zama a yau babban taron da ya fi kowanne a duniya shine taron 40. Ya fi kowane taro a duniya. A da ana cewa kowane taro Indiyawa ne suke yi na shekara 12. Ana cewa ya fi kowane taro yawa. Amma dukkanin mutanen da suke halartar taron ko kuma mafi yawan kashi 99% na daga ƙasar Indiya suke, kuma mabiya addinin Hindu mutanen Indiya. Amma a yau